Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Washe gari Alhaji Satima ya kira Mas'ud bayan sun gaisa, ya zaunar da shi yana tai masa nasihohi kala-kala masu shiga jiki. Ita rayuwa ba a yanke hukunci da ka, Mas'udu. Duk abin da ka gani na rayuwa haƙuri ake yi. Abin da haƙuri bai baka ba, to rashin haƙuri fa ba zai samar da shi ba. Don haka ka daina irin wannan, kaji ko? An san cewa Allah shi yake tsara lamarinsa a duk yanda ya ga dama, amma shi lamarin irin wannan shawara ake yi da manya, ko da ba naka ba. Duk da cewa ita Hajiya ita ce ummul aba'isin duk abin da ya faru da ƴar uwarta suka haifar da shi, to amma da fatan Allah ya sa wannan shine ƙarshe. Sai ka dage da addu'a kuma a ci gaba da haƙuri. Zan je na sami shi Honorable Habib ɗin, kar ka damu. To na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Mas'ud ya kawo kuɗi mai yawa ya baiwa Alhaji Shatima, sai dai ƙin karɓa yayi, amma Mas'ud bai yarda ba, dole haka Alhajin ya karɓa. Da Alhaji Shatima ya je ya samu Honorable Habib da mai ɗakin Sajiya Maryam suka tattauna maganar, ya kuma taushe su, ya ba su haƙuri da cewa shi wannan al'amari haka Allah ya tsara, amma su yi haƙuri, komai muƙaddari ne daga Allah. To kasancewa dukkan su masu ilimi ne, suka haɗu nan da nan komai ya daidaita. Honorable Habib ya ce, abin da muke buƙata shine idan Asma'u ta amince da auren Dr. Mas'ud, ai shikenan, mu namu addu'a ne kawai. To shikenan, insha Allah za a turo shi, in ji Alhaji Shatima. Suka raba cikin farin ciki da girmamawa da kuma aminci. Dajiya Sakina ta ji yadda aka yi wajen Alhaji Shatima, ta yi murna da farin ciki sosai, da haka ta shiga addu'ar Allah ya sa Asma'u ta amince. Ƙarshen zance. Asma'u da Zulaiha sun dawo daga kasuwa. Motar haya suka bi, suna tsaye bakin titi za su tsallaka. Wata mota ƙirar kamfanin Toyota Carina tawaro da gudu. Saura kirista tura Zulaiha suka dawo baya a tsorace, suka bi motar da kallo, sai kuma suka ga motar ta dawo da baya a hankali kusa da su ta tsaya. Ga mamakin su sai suka ga Buhari ya fito, saurayin da suka haɗu da shi a mota lokacin da suka je Gwarzo. Ya ce, Nana, ga dai mayanki, yau kun haɗu. Ta cika da mamaki, ya yi kyau cikin ƙananan kaya. Ta kau da kai ya ce, bara na sauke ku. Mun gode, ka bar shi kawai. Ha ba dan Allah ku zo mana in sauke ku. Sai Asma'u ta ce, a'a, to mun gode. Sai ya amshi ledojin hannayensu ba zato ya tura mota. Asma'u ta shige baya, ita ma Zulaiha ta shige bayan motar. Ya ce, ni ne direba kenan, ko da yake babu komai. Ina ce unguwar? Zulaiha bata tanka ba, Asma'u ce ta sanar da shi. Akan hanya ne yake ba su labarin cewa shi ma ɗan garin nan ne, Gwarzon da ya je gurin kakannin shi shi ma ya je. Ai mai unguwar wannan ƙauyen shine ya haifi baba, shine ya haifi babana. Baban shi ne Alhaji Dauda Aminu, mai kamfanin motocin SLBS. Nan suka yi sororo. Ya ce ya yi primary da secondary a SYS School, daga nan ya tafi Dubai ya yi karatun lauya. A ta ƙaushe shi lauya ne, amma bai fara aiki ba dan bai daɗe da dawowa ba. Jikin Zulaiha yayi sanyi, sai ya ce, Nana, kina ji na? Shiru ta yi, dan yau tun da ta gan shi ta ji ya kwanta mata a rai, amma tana tsoron ta nuna kada ya ce dan ta ji shi ɗan masu kuɗi ne, tunda babu wanda bai san ASB ba. Wannan kenan. Hajiya Jamila da Alhaji Dauda Aminu sun yi murna domin ko sun binciko labarin gidan Honorable Habib, sun ji cewa mutanen ƙwarai ne. Zulaiha tana cika tana batsewa, ita dole bata ce ya turo ba, amma can ƙasan zuciyarta tana murna. Ba har ne dai ta kasa sakewa da shi dan abin da ta mashi da farko, sai dai murna a gunsa ba a magana. Ƙarshen zance. Harshen follow aka yi wa Mas'ud masauki. Asma'u ta samu kanta da jin nauyin Mas'ud, duk da cewa tana farin ciki amma bata nuna ba. Maimakon haka ma.
Sai ta sa kuka lokacin da ta isa gurin shi. Nan fa duk ya burkice, ya shiga lallashinta tare da ba kan shi laifi, ya kuma nuna mata cewa insha Allahu ba za a saki ba. Da ƙyar ta yadda da shi, duk da ta san cewa ya sake ta ne dan yana tausaya mata, kamar da ya ce ya yi la'akari da halin da take ciki game da mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Tun daga nan dai aka shiga shirye-shiryen biki. Mas'ud gida yake ginawa sabo mai kyau, ya zuba duk wani abu da ya san Asma'u ke so. A ɓangaren lefe kuma ya yi mata na kece reni, ya kashe zunzurutun kuɗi ba kaɗan ba, domin naira sai da ta yi kuka da kanta, tamkar dai zai ɗauki budurwa, duk dan dai ya ƙara tabbatar mata da mahimmancinta da girmanta a cikin zuciyarsa. Mahaifiyarsa ma ba a bar ta a baya ba, domin ƙaramin shagali take shiryawa dan saboda bikin, domin walima ce ƙasaitacciya ta shirya. Ranar ɗaurin aure kuwa layin ɗinkewa ya da ɗan Adam ga iyalan ADA da nasu Mas'ud da iyalan Honorable Habib sun shirya dina mai kyau da tsari. Daga nan aka ɗauki amare zuwa gidajensu, wato dai Asma'u da Zulaiha. Zulaiha ta sake shan mamaki ganin irin dan fareren gidan da aka kai ta. Abokai suka rako ango, suka yi addu'o'i suka tafi. Ko da ya dawo har lokacin tana wani zumbure-zumbure, ita wai a dole ba ta san shi. Ya zauna a bakin gado. Burina ya cika yau, gani gaki. Matsala ɗaya, har yanzu ba kya sona. Ya kamata ki tausaya mu kuma dan Allah ki so ni. Haba Zulaiha tawa. Ya ɗan yi shiru yana kallanta cikin mararecewa da ɗan wani guntun murmushi can cikin zuciyarsa kuwa ji yake kamar ya haɗiye ta dan tsabar so. Tashi mi sallah. Ba zan yi ba. To bari mu ci kajin. Ni na ƙoshi. Ƙarshen zance. Su wasu Asma'u tamkar sabon aure, domin soyayya ce madarar ta suke yi. Hajiya Sakina kuwa musamman ta sa aka kira mata Matsu, ta jaddada mashi cewa duk da ta san riƙon da yake yi wa Asma'u, to ya ƙara don samun mace kamar ta sai an tona. Nan ta shiga lissafo mashi irin abubuwan da suka yi mata da. Mas'ud ya ce, Hajiya, ki bar wannan zancen, ya wuce, kuma zan riƙe ta fiye da zatanki. To ina so ka tsaya da addu'a kan Allah ya ba ku haihuwa, za kuma mu shiga neman magani, kai ma ta ɓangaren aikinka sai ka taimaka muku. To insha Allah zan yi duk yanda ya kamata. Haka kuwa su Hajiya Sakina aka ba zama neman magani irin dai wanda bai kauce wa hanya ba. Wata rana Zulaiha sun dawo sun kawo Asma'u ziyara ranar wata Lahadi. Dakta yana gida lokacin nan. Asma'u ta haɗa musu abinci da abin sha, sun ci suna santi. Buhari na cewa shi ma haka Zulaiha ke tsara mashi girki. Kowa dai nan ya donga yaban matarsa. To su ma dai matayen suna can kula cikin ɗaki suna tattaunawa kan mazajen nasu. Zulaiha ta duba Asma'u ta ce, "Anti, na yi sa'ar samun miji irin Buhari. Matsala ta ɗaya da shi, yana yawan matsa min sai kuma hawaye." Asma'u ta ce, "A'a, wani irin matsawa kuma Zulaihat?" Sai Zulaihat ta sanu ta rufe fuskarta dan nauyin abin da za ta faɗa, wanda ni ma ba sai kun ji daga bakina ba. Asma'u ta sa dariya ta ce, Shirme ma kenan." Nan dai suka soma hira abin gwanin ban sha'awa. Nan dai Asma'u ta soma bata laƙunƙunan da za ta gyara jikinta, ta yi luwai-luwai da ita. Nan ta fere kankana, ta yanka shi, ta niƙa shi har ƙwallon, ta fasa madara Peak, ta juye cikin kofi, ta ce, "To gashi, shanye, kullum ki dinga yi so uku, safe, rana, dare. Ki jura shan kunun aya da dabino da kayan lambu, sannan ki dinga dafa kaza, tunda kin fi son soyayya sai ki dinga yin pepper chicken mai romo romo, shi ma magani ne. In an kwana 2 zan zo in baki wa'ansu saurakan." Nazila ta amsa da to. A ɓangaren Asma'u, ta samu kanta da yawan bacci har abin ya so damunta bare da rana. Yanzu nan kuna cikin magana za a ji shiru, da an dube ta sai aga tana barci. Likita ya ce da magana. Ga gwajin farko aka gano ciki ne wata 2, murna ba a magana. To ashe ita ma Zulaihat ta bulayi tsakanin haihuwarsu kwana 5 Zulaihat ta fara haihuwar 'yarta mace, sannan Asma'u ɗan saurayi mai kama da baban shi. Shagali ba a magana, da ranar suna ta zagayo tun ana jibi aka soma shagali. Har Sumayya kanwar Dr. IS marigayi sai da ta zo. Dama takan ɗan kawo ziyara, sannan mahaifin shi ya sa wa ɗan Ashraf. Zulaihat kuwa sunan ‘yarta ta Zulaihat aka mayar mata da shi. Buhari dama ya alƙawarin in namiji ne sunan Zulaihat ɗin za a saka. Dangi sun yi murna ta kowane ɓangare, suka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da faranta ran juna. Allah ka samu dace. Amin summa amin.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.